العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwana masoya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mutanen wannan gari mai tarin albarka, garin Sigau, cikin ƙaramar hukumar Lere, jihar Kaduna, mahalarta wannan waje da garin gaba ɗaya, ina sallama a gare ku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika ba abin da za mu ce wa Allah Tabaraka wa ta'ala da Ubangiji ya sake nuna mana wannan lokaci a cikin wannan rana mai tarin albarka, wanda muna sa ran Ubangiji cikin saboda girman shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ta maimaita mana wannan alkhairi, wanda muka taru a wajen nan ba don komai ba sai don mu ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, kamar yadda aka sani, daman shi maulidi a taƙaice, maulidi da irin wannan sigan wani majalisi ne da ake yi ba don komai ba don sai an ambaci Sayyidina Rasulullahi, ai ta ambaton shugaba, ana faɗan darajoji na shugaba, ko a karanta Alƙur'ani ko sira ko a hadisi, saboda nuna godiya da farin ciki da bayyana Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wajen maulidi yake kamata waje ne wanda yake buƙatar nutsuwa, wanda yake buƙatar ladabi, wanda mutum yake buƙatar tattarar da hankalinsa, saboda janabi na Sayyidina Rasulullahi janabi ne wanda Allah ya alfarmanta janabin manzon Allah. Allah ya girmama janabi na Sayyidina Rasulullahi ta kowace fuska. Allah ya girmama shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala rabbul izzati da kansa shine ya ɗauki nauyin wato kariya ga shugaba. Komai na manzon Allah Ubangiji shi da kansa ya ɗauki nauyin yi masa. Ko da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nemi mutane su yi, in ka duba za ga duk abin da Allah ya nema a yi a janabi na Sayyidina Rasulullahi, to sai ga Allah shi ya fara yi. Don ko da ba ku yi ba, ko da al'umma ba ta yi ba, Allah ya riga yi masa. Shi isa hadarar shugaba ba ta buƙatar wani abu gurin wani, Allah ya masa komai. Shi yasa duk irin hidimar da za ka yi ga janabi na Sayyidina Rasulullahi, kanka zai amfana. Amma shi shugaba sallallahu alaihi wasallama Allah ya game masa komai, Allah ya masa kamala, Allah duk wata daraja, ƙarshen darajar da babu wata daraja a bayanta, to Ubangiji ya ba manzon Allah. In dai sunan wannan daraja ko girma ko ƙasaita ko fadala wadda ta kai ta ƙarshe, wadda ba wani mahaluku da ya sani sai Allah, in dai akwai abin da yake ƙarshe cikin daraja, to Allah ba wa annabi. Abu ɗaya ne kaɗai ba za ka faɗa a janibin Sayyidina Rasulullahi ba, ba za ka ce wa hadarar shugaba Allah ba. Wannan shi Allah la ilaha illallahu ne wahdahu la sharika la. Ba yadda za a yi ka kalli hadarar manzon Allah ka ce wannan hadara Allah. In kai haka ka bauɗe, ka karkace. Balantana kuma hadara ko ta wani waliyi ko ta wani bawan Allah ka dangana masa uluhiyya, to wannan an bauɗe hanya, an yi shiga kuma harkar kafirci. Amma duk wani abu da ka sani na daraja Allah ya ba manzon Allah. Allah ne kaɗai ba za ka ce masa ba. Shi manzon Allah ƙofar Allah ne, nan ake zuwa a je wurin Allah. Shi za ka ji Maulana Shehu Ibrahim za ka je na cewa wa ashhadu anna Allah la rabba gairuhu.
Wa ashhadu anna, na shaida cewa Ubangiji babu wani Ubangiji, babu abun bautawa da gaskiya in ba shi kadai ba Allah. To daga nan kuma sai ya faɗi manzon Allah cewa bawan Allah ne, duk wasu darajoji Ubangiji komai ya ba manzon Allah na daraja. Shi yasa zaka ji Shehu Busiri, Allah ya saka masa da alkhairi, zaka ji yana cewa a cikin yabansa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'rabu anhu natiqun bi fami. Darajar shugaba sallallahu alaihi wasallama bata da iyaka. Darajar manzon Allah bata da iyaka. Tunda ko bata da iyaka, ai babu wani bawan Allah in dai halittar Allah ne da yi haɗa da irin darajar da Allah ba manzon Allah, babu shi a cikin halitta. Irin darajar da Allah ba manzon Allah, babu wani bawan Allah wala wanda girmansa ya ɗaukaka cikin wilaya ko annabi ko mursali, amincin Allah ya tabbata a gare su, ko wani waliyi ne wanda ya haɗa da girman manzon Allah. Shi yasa duk yaban da aka yi a janabi na sayyidina Rasulullah tun daga farkon halitta zuwa ƙarshen halitta kamar teku ce. Wanda suka je Legas sun je sun ga yadda teku take. Ka je teku ka ɗan ɗigo ɗigo ɗaya, ɗigo ɗaya ka ɗauko, to wannan ɗigon ɗin ake ta faɗa har yau ba a gama faɗa ba. Amma shi kogin manzon Allah darajarsa har yau ba a faɗi komai ba. Duk abin da za a faɗa manzon Allah ya wuce na. Shi yasa ka ji Maulana Shehu Ibrahim a cikin diwani suka ji na cewa linna turuk bahara amdahi hira hawa. An yi yaban, an yi yaban, an yi yaban, ya ce a yi yaban a koginsa yana nan yadda yake. Har yau kamar ba a faɗi komai ba. Har yau kamar ba a faɗi komai ba. Sai dai ka yi, ka yi, ka tafi. Wannan bawan Allah duk abin da kuka ji ana ta faɗa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to manzo Allah abin ya wuce nan. Shi yasa Allah shi yake masa komai. Yanzu sai ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala in ka ɗauko salati, kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci bayi da su yi salati ga manzon Allah. Ya ayyuhallazina amanu inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga Allah sai da ya fara bayanin cewa haƙiƙa Allah fa yana salati. Mala'iku suna yin salati ga annabi, Allah ma yana yi mala'iku. Sannan sai ce ku wanda kuka yi imani, sai aka kira masu imani, to kuma ku yi salati a gare shi, sannan wa sallimu taslima. Kaga sai da Allah ya gama masa komai, Allah sai da ya masa salati, wanda malamai suna ta bayani, wannan ya ce ai salati ana cewa ai rahamar Allah ce gare shi, shine salatin. To ai shine rahamar Allah, kuma gurinsa ake zuwa a samu rahamar Allah. Wasu kuma su ce ai salati ma'anar salati tsira, tsiran Allah. To ai gurinsa ake zuwa a samu tsira. Wanda ya je gurin manzo Allah ba ya tsira ba duniya da lahira. Wasu kuma su ce a ai gafara Allah ake nufi, to ai gurinsa ake zuwa a samu gafarar Allah din. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajidallaha tawwabar rahima. Nan ake zuwa a samu gafara Allah. Maulana Shehu Tijjani fa sai ya ce wato ma'anar salati irin kwaranyan da Ubangiji yake yi na baye-bayansa zuwa ga hadara Muhammadiyya, irin baye-bayen da yake zubowa wanda ba wanda ya san su sai Allah, shine ma'anar salati. Haka Shehu Tijjani ya faɗa. Wato dai in ka tafi ka tafi ka tafi sai ga haƙiƙanin salatin ba da ya sani sai Allah. Allah shi ya san me haƙiƙanin salatin. To sannan aka ce ku ma ku yi, kai ma in ka tashi Allah kake roƙa, Allah salli alaihi, Allah kai wa annabi salati. To dan ka san girman manzon Allah sai da Allah ya masa komai, ya masa salati. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kirawo al'umma cewa da su miƙa kawunansu zuwa ga Sayyidina Rasulullahi. Duk abin da ya hukunta shine daidai. Duk abin da ya hukunta kada ka ji wannan abin ya ma ƙanƙayi. Duk abin da ya zama Ya yi umarni, ka ji wannan abin shine daidai. Duk abin da ya saba da koyarwarsa ka ji bai ma ba. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Su miƙa wuya, su miƙa wuya zuwa ga annabi, ya zama duk abin da ya hukunta an yadda. Haka ake so ka zama. Duk abin kuma da ya saba da koyowarsa, in dai ya saba da ko daga waye zo, in dai ya saba da hanyar manzon Allah ko da waye zo, to ba a ce ka bi ba. Shi shi kadai ne bin sa, ka bi shi kawai. Ka gane baka gane ba, ka fahimta baka fahimta ba, in yi haka to yi, in ya ce la kawai a'a. Shi shi kadai ne wanda ka bi shi, ka bi shi, mahaifinka ma sai ka rabu da shi akan in ya kauce wa annabi. Kowa sai ka rabu da shi, kowa ne ne sai ka rabu da shi in ya kauce wa manzon Allah. To Allah ya kira al'umma, hakan Allah yake so al'umma su yi wa manzon Allah irin wannan biyayya. To idan ka duba sai ka ga ita ma habarar Allah, sai ka ga uwa haka take ba take yi mu'amala da manzon Allah. Sai ka ga yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya hukunta yayi, haka Allah yake so. Abin da yayi daidai ne, abin da yayi a shari'a daidai ne, nan ne muradin layi, nan muradin Allah yake bi. Abin da ya hukunta daidai, duk abin da ya hukunta. Shi yasa malamai suke cewa duk abin da shugaba ya hukunta akan ra'ayinsa ya ce kaza, don ka duba to wannan wato hadara ma sai tafi manzon Allah akan wannan abin. Shi yasa a cikin hadisin nan na sahihi, lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayar, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u, sai da Aisha take cewa ya Rasulullah, ma ara rabbaka illa yusaru fi hawaka. Ya Rasulullah, wato ina ganin ubangijinka garaji yake cikin yadda kake so, abin da kake so Allah shi yake so, yadda kake so to shi ma Allah wannan abin yake so. Kamar haka za ka faɗa, garaje yake yi yake a irin a cikin abin da kake so kake buƙata, shi ma Allah nan yake bi, inda sai da Aisha. Shi yasa za ga a cikin shari'a ma sai ya tasarrufi abin da ya hukunta, sai ga eh shine shari'a, shari'a sai ta bi akan wannan. Kaga da aka zo fatahu Makka, an sani a shari'ar Allah, haramin Allah da bishiya ba a tsigewa a cikin haramin Allah. Duk wani abu ba za a kashe komai a cikin haramin Allah ba, amma a cikin haramin Makka. Amma da shugaban mu sallallahu alaihi wasallama ya shigo Maka, me ya faru? Bacin ya faɗa wa sahabbai irin abubuwan da Allah ya haramta a cikin garin Maka, ba a kaza, ba a kaza, hatta wato itaciyarta ba za ka cire ba. Sahabbai suka ce Rasulullahi, illal izhira. To tsaure fa shi ma ice ne muna amfani da shi gurin kabarurrukan mu da wajen rufin ɗaki. Sai ya ce illal izhira, to shi wannan na toge shi, bar da shi. Sai ya ce bar da wannan, kuma sai hadara Allah sai ta bi shi akan wannan. Shi sa shi wani irin bawa ne na Allah, wani irin bawa ne na Allah wanda mu'amalar da Allah yake yi da manzon Allah, wato ba irin mu'amalar da aka san sayyidu yana yi da bawa ba ne. Ayin kana da bawanka, duk abin da ka ce in ka ce yi ya zartu. To amma shi wannan wani irin bawa ne na Allah wanda duk abin da yi to Allah haka yake so. Shi kuma duk abin da Allah ya umarce shi a nan yake. Sallallahu alaihi wasallama. Shi sa ‘yan uwa, wato janabi na Sayyidina Rasulullahi janabi ne wanda yake mai girma da gaske.
Mai girma da gaske. Shi yasa ga a cikin Alƙur'ani sai Allah ya ce masa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Shi yasa a cikin hadisin Imam Muslim da shugaba sallallahu alaihi wasallam, a hadisin Abdullah bin Amr bin al-As, shugaba ya karanta wannan ayar wadda take bayani a cikin haƙƙin Annabi Ibrahim da yake cewa in taghfir lahum in tu'adhibhum fa innahum ibadak wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannunsa sama ya ce ummati ummati, ya ce al'ummata al'ummata. Shugaba yana tausayawa al'ummarsa, yana son al'ummarsa. Fabaka a cikin ruwayar sai ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya zubar da hawayensa mai alfarma. A take sai Allah ya turo Jibrilu ya ce Allah Rabbul Izzati ya ce izhab ila Muhammadu wa qul lahu ma za yubkika. Ka tafi gurin sayyidina Rasulullahi. Allah ya aiki gurin manzon Allah, ya aiko Jibrilu, ka ce in ka je menene ya sa shi kuka, wa huwa alama, gashi ko Allah ya san ko menene. Jibrilu ya zo ya isar da saƙon Allah. Allah ya ce me yasa ka kuka? Shugaba ya ce ummati ummati. Ya Jibril ya gaya Ubangiji, duk da Ubangiji ya sani. Sai kuma cewa ka je ka ce ka faɗa inna sanurdika wala nasu'uka, mu za mu yadda da kai. Ma'ana Allah ya gaya wa manzon Allah irin yadda kake so haka Allah zan yi, in ji Allah. Inna sanurdika, da sannu za mu yarda da kai, sai abin da ka yadda za a yi. Ruwayar Musulmi, sai Allah ya ce wa na nasu'uka, ba za mu ɓata maka ba. Allah ne gaya manzon Allah. Wata ruwa ya ce wala nasu'uka fi ummatika, a cikin dai al'ummarka ba za mu ɓata maka ba, yadda kake so haka za a yi. Allah ya gaya wa manzon Allah. Ka ji fa. Shi sa wallahi wallahi mi ladabi ga janabi na sayyidina Rasulullahi, mi ladabi. Kaga da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna yadda za a yi ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, yake cewa lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya nuna yadda za a yi ladabi ga halaran manzon Allah. Can wajen yake cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahar ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya hana kada ku dinga daga muryarku a hadaran manzon Allah. Kar ku wanda kuka yi bani, kar ku daga muryarku, ba a daga murya. Idan kuka yi haka sai ayyukanku duk su ɓaci, sallar da kuke yi da azumin da kuke yi da duk abubuwan da kuke gabatarwa na ibadu duk sai Allah sai ya rusha ku in ka daga murya a hadaran manzon Allah. Kaga irin abin da shirku, ba abin da Allah ba so irin shirku, ka haɗa shi da wani. Kana yin shirka duk ayyukanka sun ɓaci. Duk to in kai ɗaga wato girman laifin sai kai ya haɗa shi da girman laifin ɗaga murya a hadaran manzon Allah. Shi ma in ka ɗaga murya a hadaran manzon Allah duk ayyukanka sai ya ɓace gabaki ɗaya. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. Kada ku sanya kiran manzon Allah kamar irin shashin ku ga shashi. Shi ba irin kowa ba ne, shi yasa ba a haɗa shi da wani. Shi yasa kullum nake kira in an zo da ko da zikiri da muke yi, baka cewa la ilaha illallah ka faɗi sunan wani. A'a, in ka ce Allah sai dai ka ce manzon Allah. Ba a wajen zikiri ba ka faɗin sunan Allah ka faɗi sunan wani bawan Allah daga cikin manyan bayan Allah, sai dai annabi shi ne ake haɗa. Kuma ba ka jerin to ka dinga faɗan wasu maratibu ko wasu bayan Allah ka ce da wane da wane ka haɗo da manzon Allah. A'a, shi kaɗai ne. Fa Ahmadu fardun Jauharun lan yuqassama, shi kaɗai ne in ka faɗe shi baka haɗa shi da kowa, shi ba a daidaita shi da kowa, shi in ka faɗe sai dai ka faɗi Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka Allah ya faɗi yadda za a yi mu'amala da manzon Allah. To sai ka duba, in ka duba da irin ka na basira, sai ga duk irin wannan yadda Allah ya kira al'umma su yi mu'amala da manzon Allah cikin ladabi, cikin girmamawa, cikin tauƙiri. To sai ga mu'amalar da Allah yake da manzon Allah shi ma akwai wannan a ciki. Sai ka ga girmamawa, sai ka ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba in zai mukhadaba da manzon Allah, idan zai kirawo shugaba baya mai irin kiran ma da yake wa annabawa, amincin Allah ya tabbata a gare su, wanda ga su dukkaninsu masu girma ne, wa hum kulluhum gurrun saratun ajullatun, duk annabawa masu girma ne, shugabanni ne, masu daraja ne, amma ba kamar annabi. Shi in Allah zai kira shi, Allah bai taɓa ce masa ya Muhammadu ba, a'a, sai dai ka ji ya ga masa sunan martabarsa. Ya ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyu, wa ma Muhammadun, sai ce illa rasulun, sai faɗi martabarsa. In ya ce Muhammadu, daga ce rasulullahi. To haka za ka ji Allah yana mahaɗaba da shi cikin tausasawa. Ka ce afallahu an kalima azin talahum, cikin tausasawa za ka ji Allah yana mahaɗaba da manzon Allah. Shi yasa na ce komai na da daraja Allah ya yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama, komai da ka sani Allah ya yi wa manzon Allah. Shi yasa ɗan uwa mu kula da yin ladabi a janabi na sayyidina Rasulullahi, mu kula da yin ladabi ga janabi na sayyidina Rasulullahi. Da masu kasida, masu kasa'ida na Hausa da suke rera waƙa, ba duk abin da ya zo kwakwalwarka za ta karantowa kana faɗa ba. A'a, lafazin da za ka yi amfani da shi gurin yabon manzon Allah sai ka duba, ka duba, ka duba, ya dace in raba shi ga hadaran manzon Allah, alfazin da za ka yi amfani da shi. Saboda Hausa suna cewa garin gyaran gira a rasa ido. Kar ka je ka faɗi wani abin ya zama akwai rashin ladabi ka halaka. Kar ka zo za ka yabo kana shi sa yabon manzon Allah da ambaton shugaba abu ne mai tashin hankali, abu ne mai tashin hankali. Ko yaya miskala zarratin ka faɗi wani abu na rashin ladabi, Allah sai tura mutum, Allah sai watsi da mutum. Ko ka danganta wani abu ga hadaran shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda bai inganta ba, wanda ba haka ba ne. Dan ya faɗa man kazaba alayya muta'ammida falyatabawwa maq'adahu minan nari. Wani lafazin yana cewa man yaqul alayya ma lan aqul falyalijin nara. Duk wanda ya gaya min abin da ban faɗa ba ko yayi ƙarya ga hadara, to ko ya shiga wuta. Shi yasa masu yabo sai an kiyaye, sai an dinga kula ni wasu irin alfazu za a dangana. Ba kawai ka zo kai ta yi kai ta yi kai, a'a, kula ake. Shi yasa ka samu wani malami in ma kai din ya duba ma ya gani. Sai ana cikin ladabi a cikin yabo, sai ana yin ladabi a ciki. Shi yasa kamar mu da ba mu iya yaban Hausan ba sai muka riƙe diwani. Diwani ya ishe sai mu ta kwaranya diwani. Mun san dai babu wani yabo da zaka yi da ya kai diwani. A zaka yabon da ya kai diwani ne? To mu ta diwani. Idan kuma muka daɗa cigaba kuma sai mu ɗauko Alƙur'ani. Ba inda aka yabi manzon Allah aka faɗi annabi irin cikin Alƙur'ani. Shi yasa in ka duba a haƙiƙa babu mai yaban annabi irin hadimin Alƙur'ani. Saboda nan wanda ya san annabi ne yake magana akan annabi, shine Rabbul Izzati. Shi yasa kar mu yadda wani abu ya shagaltar da mu ga barin Alƙur'ani, saboda a nan za ka ji annabi, a nan za ka ga annabi a cikin Alƙur'ani, a nan za a gaya ma ya manzon Allah yake, a nan za a gaya ma ya siffofinsa suke, a nan za a dinga gaya ma yadda darajar take a cikin Alƙur'ani. Shi yasa da sai mun tsaya mun kula, mun yi ladabi.
Shi yasa ko yabo za ka yi, ka duba Alƙur'ani, ka duba ahadisu, ka dinga maganganu na manya, ya suke ya yadda ake ma'amala da manzon Allah, to sai ka dinga yi a cikin yaban naka. Amma ba ha kawai za ka zo kai za ka tsara yabo ka tishirga abin da ka ga dama ba, kana in abin wanda kuma bai kamata ba, a'a, sai an duba. Hadara ce taka tsantsan ake yi da ita. Yan mutum ko gaban wani gwamna zai je ko shugaban kasa, sai ga yana kakkarya harshensa, ba kowane lafazi yake faɗa ba. Ko za ka je gaban sarki, ba haka ba ne? In ka je sai ga ba kowane lafazi kake faɗa ba. Akwai abin da kana faɗa sai fada su ce kai gyara, gyara. Yanzu ka je ka ce wa sarki Allah ya taimake ka, mu a Kano ai muka sa abu wani ma kwara ma mari zai yi. Wai ba a cewa Allah ya taimake ka, kai ka isa kai magana da sarki, wai sai da ka ce Allah ya taimaki sarki, ran sarki ya daɗe. Kaga wannan ladabi ma na duniya kenan, na sarauta ta duniya, ballantana hadaran manzon Allah. Ita ma Allah ya koyar da duk yadda za a yi ma'amala da hadara. Shi yasa da Allah mu dinga kiyayewa, mu dinga kula sosai, mu dinga kula. Shi yasa da Allah mu tsaya mu kula. Ana ji na? Sannan kuma abin da zan ƙara mana da shi, ‘yan uwa, kowa ya gyara halinsa, kowa ya gyara halinsa, ya gyara lamarinsa. Kada ka je kana cewa wane gyara, wane gyara, kai kuma baka gyara kanka ba. Ka fara gyara kanka, to kana cewa wane gyara sai gyara. Amma kai baka gyara kanka ba, ka shagalta da faɗan aibun wasu, wane kaza, wane kaza, ba yadda za su gyara. Ka fara gyara kanka. Bacin mu'amalarka da Allah da manzon Allah yayi kyau kamar yadda muka faɗa, kai yadda ake buƙata, to ya ko mu'amalarka da bayin Allah. Shine wani hadisi da Abu Dawud ya rawaito, wani sahabi ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ya Rasulullahi, kai wasici zuwa gare ni. Dan da ya zo ma ya ga sahabbai sun rufe shugaba, duk abin da shugaba ya umarni sai ga sun zarta a cikinsa. Sai ya tambaya, aka ce Rasulullahi ne. Sai ya zo gurin shugaba, anta Rasulullahi, kai ma'aikin Allah ne? Shugaba ya ce na'am, ce tabbas ni ma'aikin Allah ne, in ji shugaba. Da ya ji haka to sai ga sai ce to ya Rasulullahi, kai mun wasici mana, kai mun wasici abin da zan riƙe shi. Sai shugaba ya ce la tasubbanna ahadan, kada ka zagi kowa, kada ka zagi kowa. Sahabin nan ya ce tun daga nan fa ma sababtu rajulan wala imra'atan wala ba'iran wala shatan. Ya ce ban ƙara zagin wani ba, namiji ne ko mace ne, ce ko raƙumi ma sai na daina zaginsa. Dabbobi ma ban ƙara gaya wa dabba baƙan magana ba. To kaga yadda ake so musulmi ya zama. Harshenka kada ya cuci kowa, hannunka kada ya cuci kowa. Wannan wasici ce na manzon Allah, yadda shugaba ya gaya wannan sahabi nasa a ruwayar Abu Dawud, kar ka zagi kowa. Ya ce to ban ƙara zagin kowa ba, ko namiji ko mace ko dabba ma. To kai ma haka ake so ka zama, kar ka zagi kowa, kar ka cuci kowa. Shi yasa nake faɗa, ka yi wa kanka alkawari daga yau ka daina cutar kowa, ka ga irin alkhairan da zai dinga sauka cikin ruhinka, ka ga irin alkhairan da Ubangiji zai dinga baka. Alkawari ba zan ƙara cutar wani ba, ko dabba ce. Wannan fa shine musulunci, kuma shine sufanci, sirrin sufanci. Kar ka cuci kowa, ka fuskanci Allah kawai, ka fuskanci manzon Allah. Idan alkhairinka ba zai sadi zuwa ga halittar Allah ba, to kada sharri ya fito daga gare ka ya sadi zuwa gare su. In ba za ka yi musu alheri ba, to ka kame gabarin sharri, shi ma wannan sadaka ne, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi sahihi. Kuma ƴan uwa, mu riƙe ɗariƙar Tijjaniya. Kullum ina faɗa, ɗariƙar nan ta Tijjaniya ɗariƙar manzon Allah ce.
Saboda ba abin da yake cikinta in ba aikin annabi ba. Istighfari ne da salatin annabi da la ilaha illallah da muke da safe da yamma a cikin lazuminmu da kuma cikin wazifa. Duk wayannan abubuwan uku ta dunkule, sai alqur'ani, sai kuma gaisuwa ga manzon Allah. Babu wani abu a ciki in ba wannan ba. Duk abin da ka gani wani abu ba wannan ba, to ba cikin ɗariƙa yake ba. Ka kula da lazuminka da wazifa da zikirin juma'a, ka riƙe alƙur'ani, ka kula da sharaɗan ɗariƙa. Mafi girma a cikin sharaɗan ɗariƙa, kula da sallah, yin ta cikin jam'i. Bayan ka riƙe wannan azkarun da kake yi, mafi girma shine sallah. Sannan ka tabbata kan aikin annabi, a ga ɗabi'unka masu kyau. Ka ji ɗan ɗariƙa, ka ji ɗan faida kenan. A ga ɗabi'unka masu kyau, irin ɗabi'u na manzan Allah, irin yadda shugabannin 'yan faidaye suke, irin su Shehu Malam Tijjani. Ba wani abu ne faida ba, yaya mu'amalarka da Allah da manzan Allah, ya fana'inka cikin annabi, yaya sairinka zuwa ga Allah, irin ƙarewarka cikin manzan Allah, fana'inka cikin hadaran manzan Allah, da kuma kakka cuci kowa. Baka ruhinka ma bai san wani abu in ba Allah da manzan Allah ba, lantana ka cuce shi. To ka ji gaskiya. Yawwa, ka ji, mu riƙe wannan nasihohi, mu kula. Yawwa, saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana komai, tunda Allah ya bayyana mana da shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allah ya mana komai. Bayyana shugaba sallallahu alaihi wasallama ita ce babbar baiwar da Allah ya ba mu wadda babu irinta. Shi yasa kullum a gurin maulidi sai a tara a ta bayani akan bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya faru lokacin bayanan shugaba sallallahu alaihi wasallama, kamar da sai da Amina ta faɗa yadda yake a cikin Faidul Ahmadi, take cewa lokacin da bayanan shugaba sallallahu alaihi wasallama wato ta kusanto, sai ta ga wasu mataye ƙwaya huɗu dogaye. Ta ce, ai na kuka sani? Da ita ce, ai Asiyatu ce, wannan kuma Maryamu ce mahaifiyar Annabi Isa, wannan kuma hurul ini ne. Shikenan aka yi mata kashafi, shikenan fara'at masharik al-ard wa magharibaha, sai ta ga mahudar rana da mafaɗar rana. Aka yi mata kashafi, ta ga komai ya zo gabanta. A san in aka ce wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tattare komai a janabi na sayyidina Rasulullahi. Shi yasa ga sahabbai ba sa neman komai, manzo Allah shine komai nasu, kuma su suke da komai saboda suna da annabi. Sai ta ga mai hudar rana da mafaɗar rana, wasu lasata alamin, ta ga wasu tuta guda uku, ɗaya a mahudar rana, ɗaya mafaɗar rana, ɗaya kuma akan Ka'aba. Fa akhadha hannifasu fa wada'atu sallallahu alaihi wasallama wuqufan alal aqdami fa haqi sayyidatu azmuhum amlak wal jinnu wal ins. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya aina haqqi allati tajalla minha urushil haqa'iq.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya habiballah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya safwatallah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya rahmatallah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya martabatar jami'atan lil asma'i was sifat.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man fatihiyatuhu li badi'il ijad bara'at istihla.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man khatimiyatuhu bara'atul mahtami wal kama.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya ayyuhal hijab al a'zam.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya ainul ma'arif al aqwam.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya nur arshillah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya nur uyunil insan.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Assalamu alayka ya insanal uyun.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من خطب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمة.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من ما ذاق البصر وما دقى.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا قلوب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرب.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى خاتم لما سبق ناصر لكن والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال النبي وسيلة قال شو كرامة. Allah ka biya wani bukatunmu, san mu Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, da abin da ya dame mu Allah ka yaye mana, ka kiyaye mu, ka kiyaye zuriyar mu, ka kiyaye mutanen mu gaba ɗaya. Duk inda musulmi suke Allah ka musu libi, ka kiyaye su. Abin da ya dame mu a ƙasar nan Allah ka mana maganin sa. Allah dukkan nuna azzalimi Allah ka mana maganin sa. Allah ka isa mana duk abin da ya dame mu. Allah ka biya mana bukatun mu. Wannan gari na Sugo Allah ka saukar da alkhairi a wannan gari, ka saukar da albarka a wannan gari. Wanda suka haɗa wannan taro kowa Allah ya saka musu da alkhairi, kowa Allah ya saka masa da alheri. Bukatun ku na gaba ɗaya na alkhairi Allah ya biya, da namu gaba ɗaya, ƴaƴanmu da zuriyarmu Allah ka yi musu albarka. Da abin da muke so na buƙata Allah ka biya mana, abin da muke shayi Allah ka ije mana. Kuma kowa nan Allah mai da shi gidajensa lafiya, ya mai da mu gida mu lafiya, ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azil shirk wal mushrikin. Allahumma ahlik a'da ad-din. Allahumma dammir a'da ad-din. Allahumma ahlik man kana fi halaki rahatul muslimina.
Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراط المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. آية الكرسي. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا لا تأخذه سنة ولا نوم سبحانه الذي يشاء يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله. لا إله
إلا الله.
إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله.
الله الله الله.
لا إله إلا الله محمد رسول
الله الله.
لا إله إلا الله محمد رسول لا إله إلا الله محمد رسول لا إله إلا الله.
الله. الله.